Good day, everyone. This is Zainab Mustafa.
Kaga wannan yarinyar mai girman kan tsayen nan, ka ganta?
Poet. This may be the first time people
Ka Allah rabu da ita, wacce yarinyar mai girman kai. Cap, ai duk unguwan nan ta bi kowa girman kai.
Ceton so.
Gaskiya ne, ni ma na ga alama.
Waccan yarinyar, ai ni duk duniya ban ga mai girman kai irin waccan yarinyar ba. Sai ga fa ta yi wanka wai a gida ta fito waje dan a kula ta, amma wai in aka kula ta sai ga tana jajjawa mutane aiki.
Ko in banda abun ku, ta yaya za a yi ku ce kalaman soyayya ba za su taɓa tasiri akan mace mai girman kai kamar waccan ba?
Ta kai yanzu ta yaya za a yi ka je ka samu waccan yarinyar da magana soyayya?
Sau da dama maza kan cewa mata kwaɗayayyu ne. Idan har baka da kuɗi ba za su taɓa son ka ba. To asalin zancen ba haka yake ba. Abin da nake so ku gane shine mata ba wai suna son mutum mai kuɗi ba ne. Mace tana son mutum mai tsafta kuma ɗan gayu first class wanda za ta iya nuna wa ƙawayenta ba tare da tashi shakku a kai ba.
It's a great pleasure for me to be an audience.
Kuma da wanda ya iya sarrafa harshe. Sannan abin da mace take muhimmin so shine kulawa. Saboda haka mace tana son mutum mai kulawa.
Tabbas duk mun ji abin da ka ce, amma ta ya za a yi kalaman soyayya su yi tasiri a jikin waccan yarinyar?
Good. Abu mafi sauƙi shine zan kira ku a waya. Duk yanda muka yi da ita za ku ji.
Gasar so, gasar so, gasar so, gasar so.
Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙagi kyakkyawar halitta mai kyau da kuma ɗaukan hankali.
I always thank God for the blessings He pour upon me.
Zan yi magana?
Ceton so, ceton so.
Hakika na daɗe ina roƙon Allah da ya haɗa ni da farin ciki mara yankewa. Kullum haka nake roƙo. Sai gashi yau Allah ya cika min burin da na daɗe ina tanadar a cikin zuciyata.
To my voice, which is a gift I'm proud of.
Ban gane me kake nufi ba, malam. Wace farin cikin naka da kuma burin naka?
I once think of a voice to appreciate you, sir.
Don Allah kar ki bar ni.
Tunda na ga baka iya sallama ba.
Taho.
Wane ne kai?
Ayya. Assalamu alaiki. A zahirin gaskiya na ruɗe ne. Burina kawai in zo in sanar da ke ke wace ce.
Ƙaunar ke ta kama.
Lallai a ruɗe kake. Ni kake so ka sanar da ni wace ce ni? Ka fi ni sanin kaina kenan?
Don Allah zo nan muradina.
Ko kuma rainin hankali ne ka zo ka yi mun? Ka wuce ka bani waje da Allah.
Don Allah zo nan muradina.
Dan Allah kada ki ce haka.
Ceto a
Kada ki manta, kina da kyan da duk wani ɗa namiji idan ya zo gurin ki dole ya ruɗe.
Ceto a so zaki min.
Hakika ke kyakkyawa ce mai ɗaukar hankali.
Ceton
Ki bani dama na sanar da ke wani ɓoyayyen sirri wanda yake tattare da ki dan Allah.
Ina jin ka. Wace ce ni?
To, gaskiya ɗan can ya ban mamaki.
Wace ce ni?
Ceto a so zaki mun nima.
Ke kyakkyawa ce, haɗaɗɗiya, kuma mai farar zuciya, kuma 'yar gayu.
Ceto a so zaki Ceton so.
Ga ki da kyau,
For the echo I see within you.
sannan kuma kin iya kwalliya.
Think of many ways the message will get you.
Haske yana bayyana akan dausayin fuskarki.
I'll be very glad and appreciative as my voice gets you.
A yayin da duhu yake gaggawar fita daga gare ki ba tare da wani ɓata lokaci ba. Hakika ki alƙarya ce guda a cikin 'yan mata.
I read a lot, but I decided to get yours in existence, to be heard in the whole world.
Kin haskaka su da yawan kwalliyarki mai ɗaukar hankali. Akwai wata alƙarya wadda ta haɗa numfashina da ƙanshin turarenki.
Don Allah zo nan muradina.
A duk lokacin da na jiyo ƙanshin turarenki, to dole ne sai na kasance ina gurin.
To a so za ki mun.
Domin kuwa ke kaɗai ce ma'abociyar wannan ƙanshin.
Ceto a so za.
To wannan dalilin ne ya saka ni ma na zama ma'abocin zama a can gun.
Ceton
Wannan dalilin ne ya saka yau ban yi ƙasa a gwiwa ba na ce bari in zo gurinki. Ke ce sarauniyar 'yan mata a ɓangaren kyawu da fuska. A kaf mata ban ga mai irin wannan kyakkyawan murmushin naki ba.
Tabbas, ka san abin da ban sani ba a tare da ni. Kai ne mutum na farko wanda ya gaya min wannan.
Kaji fa tana kaji fa.
Ban san ya nake ji a cikin
Wancan kalaman aiko ni sai ya tsara ni.
Ceton so.
Na kasa ganewa. Kalamanka suna tasiri a zuciyata. Ta ya aka yi na ji kana burge ni?
Gasar so.
Na san zan burge ki saboda na umarci harshe na da ya yi ladabin zubo sautin kalamai cikin ruwan sanyi waɗanda za su saita tunaninki. Haka ne ya saka bakina ya ƙagu wajen gaggawa da son fara gaisuwar aminci a gare ki.
Ƙaunar ke ta kama ruhina, don Allah ya zo nan muradina. Ceto a so za ki mun.
To, shikenan. Ni zan koma.
Ceto a so.
Ina fatan za ki kula da abin da baki sani ba a dangane da ki. Ni zan koma.
Baka ji ba. Tsakanin raina da kuma zuciyata zuwa numfashina suna aikin lissafin yawan yadda tunani yake addabar zuciyata. Amma hakan bai sa na gano iya adadin ƙididdigar ba. Ina buƙatar lambar wayarka domin sanar da kai abin da baka sanar da ni ba.
Kada ki bar ni ina kuka.
Want to thank you.
Ƙaunar ke ta kama ruhi.
I'm using this opportunity to say
Don Allah ya zo nan muradina.
Ta ba shi lamba wallahi.
Ceto a so za ki mun nima. Ceto a so za ki mun nima. Ceton so. Ceton so. Ceton so.
Without Okada.
Ceton so. Ceton so za ki mun nima. Ceton so nake nema.
A heart full of desires.
Kika bar ni zan yi kuka.
Wish you well hearing and long life.
Gasar so, gasar so.
A ba sai ka ce komai ba.
Yau na je fada Alkyabba.
Duk mun ji abin da ka gaya. Tabbas shi so ba ruwan shi da girman kai.
Ko kuma mulki ba?
Amma nes ɗin zaka je zaka tafi da mu ko?
A
Gasar so, gasar so.
Makarin ruwa a ɗaki a saka kaba kyawun Samira kar ta yi lamba sallar layya ake yanka dabba.
Gasar so.
Taura biyu a baki wa za ya tauna gari ya yi zafi.
Haba Saudat, Ke na rasa muke gani a tattare da wannan gayan. Kika nace masa kike son shi. Sono zan gaya miki ba kalar ki ba ne ba. Ni nan na dace da ke. Ko ya fi ni kuɗi ne, ko kuma asali ya fi ni, ko kuma kyau.
Ayya ɗan samari, tun a nan ka faɗo. Shi so baya duba da asali ko kuma kyau ko kuma kuɗi. Shi so gaskiya ne ko ba shi da wani abin takama face zuciya. So haɗin Allah ne. Kamar yadda baka haɗa ba, baka da ikon ka raba.
Ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne.
Shi so idan ya tashi shiga mu baya shawara da mu. Kawai sai dai ka tashi kawai kana son mutum.
San ki ya min
Kuma baka san me dalilin faruwar hakan ba.
Komai kike yi
A wasu lokutan a kallo na farko muke kamuwa da su. Ina so ka ƙarasa haka a ranka, kamar yadda baka haɗa ba, baka da ikon ka raba. Ina fatan cewa za ka gyara kuskurenka. Shi so baya duba da abin da kake da shi.
Kai, ko dan gaba kar ka sake yin magana, dan kai ba kai ajin da zan yi magana da kai ba.
Wallahi ko kaki ko kaso, Kairat tawa ce. Dan ma ka fara tunanin saka ta a zuciyarka, to ka fara tunanin cire ta.
Ina so in ƙara sanar da kai wani abu cewa shi so haɗin Allah ne, kamar yanda baka haɗa ba baka da ikon ka raba.
Oki, baka ji abin da na faɗa maka ba ko? Ko dan gaba, kar ka sake gangancin yin hakan. Ina so ka ɗauki magana ta tamkar rubutu akan dutse.
Kai ma ina so ka saka haka a ranka, kar ka ƙara gangancin taɓa min masoyi. Ba ni da juriyar da zan iya bari ko da kuda ne ya taɓa shi, barantana ka sa hannu ka mare shi. Sannan ka sani, wallahi ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba har abada.
Mu tafi alkyabban mata. Zan haɗu da kai.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne.
Makarin ruwa a ɗaki.
San ki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane. Rufa ni ki saya ni duniyar so.
Taura biyu a baki wasa
Boss, ya zama dole wannan mai maganinsa kafin wankin hula ya kai mu dare.
Menene so? Menene so? Menene so? So menene so? So
Ya Allah, ya Ramani, ya Rahimu. Ya Allah, ka sa ni cikin masu farin ciki a soyayya. Ya Allah, ka wadata ni da masoyiya wadda take so na fiye da yadda take son kanta. Ya Allah, ka wadata ni da wadda take so na fiye da yadda take son kanta.
Kaga bawan Allah, shi fa wanda kake roƙo mawadaci ne, yana da komai. Sannan kuma bai kamata a ce kana roƙarsa soyayya ba, ya kamata a ce ka roƙe shi abin da yake da amfani ne, ba wata soyayya ba.
Menene so?
Ni ɗin nan da kake kallo na, ba na so, kuma ba na so a so ni. Domin soyayya wahala ce. Ka fitar da ita a cikin ranka, ka roƙi Allah kawai alkhairi. Amma fa ba dole ne maka ba, kawai dai ina maka fatan za ka ɗauki nasihata.
Ji mana.
A'a, sanki nake da jiki da zuciya, ba ni san kalmar rabuwa.
Na gode da abin da kika ce, amma lallai ina so ki sani, ke ɗaya daga cikin addu'ar da na ne. A lokacin da na kai saƙo gurin mabuwayi, sai aka turo minki.
Kaga malam, ban gane bayaninka ba.
Kallo ɗaya kawai da na yi miki, na san ke ɗaya daga cikin addu'a ta ce, hakan ya sa aka turo ki gare ni. Kuma kin san wani abin burgewa? Na san Allah yana kallon cikin zuciyata, hakan ya sa aka turo ki gare ni. Saboda ni gaskiya ni ina da matuƙar kishi, hakan ya sa Allah ya bani wacce bata taɓa so ba. Saboda haka ina mai farin cikin sanar da ke cewa ina son ki.
Kai ka ji wannan shashasha, ana ga yaƙi yana ga kura. Wannan daga gani kwatacce ne.
Lallai lallai wata rana da ni da ke za mu zama masoya. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa za ki kira ni masoyi.
Menene so? A'a, sanki nake da jiki da zuciya, ba ni san kalmar rabuwa. Na kudiri aure zami da ke mu ciyo ribar rayuwa. Kin ga cikon burina ne hakan, sami kishi zai sa.
Ai rabon da mai je irin gurin nan in gaya miki har na manta. Ke ban baki labari ba, ɗazu na haɗu da wani mahaukaci.
Wai roƙon Allah yake yi Allah ya bashi masoyiya.
A tunaninki hakan hauka ne?
Babban hauka ma kuwa. Tabbas a duk lokacin da masoyi ya kamu da soyayya, ana iya kiran shi da mahaukaci.
Menene so?
Amma kuma asalin mahaukaci shine wanda bai yarda da kalmar so ba. Amma kuma ina so ki sani, babu wanda yake cikakken mahaukaci face wanda bai san me san shi ba.
Kai malam, wai dan Allah me matsalar ka ne?
Ke ce matsalata.
Da nai maka me?
Saboda na roƙi Ubangiji ya bani masoyiya, sai kuma ya bani ke. Amma ke kuma kin ce baki yarda da wannan kyautar da ya man ba.
Kaga da Allah malam dakata. Idan ka roƙi Allah ya baka riga, idan ka ga riga a jikin wani, sai ka ɗauka cewa Allah ya amshi addu'arka ne?
Tabbas wanda na hanga a jikin wani ba nawa ba ne, amma kuma wacce take jikina tawa ce. Ke da bakinki kika ce ba kya yin so ko kuma na ce soyayya. Kin ga ku hakan yana nufin baki da masoyi.
To daga faɗa maka haka sai na ce maka ka so ni?
Wannan kuma fatanki ne, amma kuma sai Ubangiji ya yi nufinsa a kanki, ya kuma ƙara da baki da wanda yake son ki. Da a ce Ubangiji ya so, sai ya baki maƙiyi wanda zai ringa neman ki da shari. Tabbas akwai abin da bawa yake so ya zama a rayuwa, amma kuma wasu lokutan sai ka ga ba alkhairi ba ne a gare shi. Amma idan Rabbi ya so ya maka gata, sai ya juyar da abin da kake so ya zama alkhairi a gare ka.
Kaga malam dan Allah dakata. Duk waɗannan kalaman naka ba za su sani na rusuna ba. Kuma ba zan taɓa son ka ba wallahi.
Lallai lallai sai na dasa miki soyayya ta. Ina da yaƙinin cewa nan kurkusa sai kin kira ni da masoyi.
To ba za ka taɓa ganin wannan ranar ba. Kuma sannan ina tabbatar maka da cewa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai na sa maka tsanata. Mu je ƙawata.
A'a, sanki nake da jiki da zuciya, ba ni san kalmar rabuwa. Na kudiri aure zami da ke mu ciyo ribar rayuwa. Kin ga cikon burina ne hakan, sami kishi zai sa nutsuwa. Baki da kishi ko a gidana da ke kaɗai za mu yi zama. Menene so? Menene so? Menene so? Menene so? So
Ya kamata ki sauko da kanki kamar dai sauran mata.
Ni ba kamar sauran mata ba ce, kamar yadda zuciyata ba kamar ta sauran mata ba ce. Kada ma ka sa a ranka ni zan ji tausayin ka har na so ka, saboda ba zan taɓa son ka ba. Ko da ko a ce za mu yi haɗuwa 100, to ba zan taɓa son ka ba. Kullum sai dai ƙiyayya ka ta ƙara a cikin rayuwata.
Menene so? Menene so? Menene so?
Abin da yake cikin duhu a kanki, yau ɗin nan zan fito da shi fili.
So menene so?
Da a ce tun farko na roƙi Allah ya bani maƙi, da a cikin sauƙi zan samu. Dalili kuwa maƙiyi ba shi da wata daraja, amma shi kuma masoyi na gaske lallai lallai sai ka jure. Saboda da abin da za a jarabce ka a kan shi.
So menene so?
Sawun hannun masoyanmu da miliyoyin kuɗi za mu iya siyan su saboda darajar da suke da su da kuma matsayin da muka ɗauke su. Kana iya samun masoyi cikin sauƙi kuma ka rasa shi cikin sauƙi. Amma duk masoyin da ka same shi cikin gwagwarmaya ba abu ne mai sauƙi ka manta da shi cikin sauƙi ba. Na gode da irin soyayyan nan da kika nuna min.
Kaga malam dakata.
Menene so? Menene so?
Shin dan Allah menene so?
Dukkan wani amfani yana cikin so. Dalili ko shine san da Allah yake yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ko abin da ya sa Allah ya halicce mu. Sannan ita kanta duniyan nan tana ɗaya daga cikin falalar san da Allah yake yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tabbas Babu abin da bawa ya fi tsananin ƙauna sama da soyayyar Allah. Ita kuma soyayyar Allah ba ta samuwa sai ka so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan gaba ɗaya rayuwa ba ta daɗi sai da san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji Allah baya ibada, amma kuma yana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan dalilin yasa babu abin da ya kai so kima.
Menene so?
Sannan da Allah ya halicci jinsin maza da mata, sai ya sanya mu ƙaunaci junanmu. Wannan ma falala ce. Duk wanda kika ga baya so ba a san shi, to daidai yake da gungume man dutse, ko kuma na ce icen da ba zai amfanar da komai ba. Sannan ina so ki sani hatta dabbobi ma suna soyayya. Duk wanda baya soyayya, to ba zai taɓa sanin darajar soyayya ba. Kamar yadda katanga ta sama sirri ga abin da ke cikin ɗaki, to haka soyayya take, kuma haka masoyi yake ga masoyinsa. Tabbas idan kura ko zaki suka tunkari abin da nake so, zan yi ƙoƙari ne na fara wucewa gaba, domin sai sun gama da ni, sannan su je kan abin da nake so da ƙauna.
Menene so?
Zan iya ba masoyiya ta rayuwa da kuma dukkan abin da take so. Saboda haka ki yi tunani.
Menene so? So.
Masoyi. Dama ka faɗa min cewa nan da ba da jimawa ba zan kira ka da wannan sunan. Da a ce akwai sunan da ya fi masoyi daraja, to da da sunan zan kira ka.
Menene so?
Babu shakka duk wanda ya shayar da kai irin wannan madara.
Menene so?
Ko za ka iya faɗa min sunan malaminka na cikin duniyar su?
Sunansa Muttaka Lazio.
To ka faɗa masa cewa na faɗa da yawa.
Ƙara masa domin ya ji ki.
To ina so ka faɗa masa cewa na faɗa da yawa.
Ki ɗan dai ƙara ɗaga murya.
A'a, sanki nake da jiki da zuciya, ba ni san kalmar rabuwa. Na kudiri aure zami da ke mu ciyo ribar rayuwa.
So kake yi ne a ce na haukace?
To ai har yanzu a cikin haukan kike, ko baki ga alama ba.
Da kishi ko a gidana da ke kaɗai za mu yi zama. Menene so? Menene so? Menene so?
Tun da kana ta shan ruwa, baka ce komai ba.
Ina son ki komai.
Da alamu dai akwai wani abu a cikin zuciyarka.
Dukkanin wasu halittu masu ɗauke da abin al'ajabi sukan yawan jefa ni a cikin nazari da tunani kamar dai so.
Ceton so.
Al'ajabi a cikin soyayya. To maza ka faɗa min menene a cikin ruwa?
Shi ruwa kamar soyayya yake, ba shi da ɗanɗano kuma ba shi da wani launi.
Ni dai naki ne.
Yana ɗaukar siffar abin da ya tsinci kansa a gurin.
Ina son ki ko.
Idan ya tsinci kansa a leda, yana ɗaukar siffar leda.
Gwarzanki ne.
Idan kuma ya tsinci kansa a roba, yana ɗaukar siffar roba. Kuma shine asalin kowa da kowa.
Idan na fahimce ka, so ba shi da wani ɗanɗano. Sannan kuma ba shi da wani launi, amma shi ne tushen kowa.
Sanki ya min ɗibar santsi.
Tabbas, Yusuf, ka koyar da ni abubuwa da yawa a rayuwata. Ban san da me zan saka maka ba.
Kin gama biya na, tunda har kika mallaka min soyayyarki.
Zan mallaka maka wata babbar kyauta. Ina fatan dai ka shirya.
Eh, na shirya.
Zo na nuna miki.
Kima, ki yadda ki rasa komai, amma kada ki yadda ki rasa kimarki. Domin kuwa kima ta cikar ya mace shine mutuncinta. Masoyi na gaskiya shine yake taya mace kare mutuncinta. Don haka kar ki sake irin wannan.
Zo na nuna miki wata na da taurari a gidana zaki huta, na kai ki dan ki za.
Mu je na raka ki gida.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne, san ki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane, rufa ni ki saya ni duniyar so.
Ceto a so za ki min nima.
Masoyi, in maka wata tambaya mana.
To shikenan, ina jinki.
Ina fatan za ka amsa min tambayata.
Na miki wannan alƙawarin. In dai har na san amsar tambayar ki, to zan amsa miki.
Yi shiru ita ce amana.
Duk ran da babu ni a kusa da kai, ya za ka yi?
Lambu a bisa fure, katangar ƙarfe wa za ya ture, tsaki a kasuwa wa za ya share. Mutan Kano.
Ranar da ban taɓa tunanin haka daga gare ni ba kenan.
Kun ga gwamnan ku Abba sai dai alaraya. Wanda ya yi kisa hukuncin salataya.
Rashida.
Alamar boka.
Da ba dan ne miki alƙawarin zan amsa miki tambayar ki ba, da ko zan ce miki ne mu canja hira.
Dan gani na ta haɗa kwambo don tafiyar ta babu tabo, mutan cikin ta ba sa zambo.
Rashida.
Daga sama ya faɗo muka ɗunguma.
Na sha tambayar kaina, shin wani irin hali zan tsinci kaina muddin kika yi nisa da ni? Ranar da kaddara za ta nuna iko a kanmu. Ba na fatan daga wannan yanayin.
Ya zane yi.
Saboda san wani irin hali zan tsinci kaina a ciki ba. Sai dai kawai na kwatanta na faɗa.
Ya zan yi da rayuwa ta ne, ya zane yi.
Rashida, ban san ta wata hanya zan bi na gaya miki irin girman son da nake miki ba. So ne wanda ba zai taɓa kwatantuwa ba. So ne wanda yake cike da ƙauna. So ne wanda ba zai taɓa misaltuwa ba. So ne kuma mai cike da ƙauna.
Kazafi. Wane ne za ya tallafa min, sannan ya zo ya agaza min, ya fitar da ni maraici? A daina min kazafi kan abin da ban aikata ba. Allah masani shi ya san gaskiya ta komai na rayuwa.
Assalamu alaikum. Mfech.
Flasha.
Lafiya?
Wallahi normal.
Ka ɗauki wayarka ko ba ka ga ana kira ba?
Ah. Hello? Ya kamata ki sani da cewa ya kamata komai ya zo ƙarshe a tsakanin nan da ke. Idan babu ke a cikin rayuwata, rayuwata ba za ta taɓa tafiya daidai ba. Ya kamata komai ya zo ƙarshe a tsakanin ni da ke. Yanzu kenan sai dai mu haƙura da junanmu kenan. Shikenan, ga nan zuwa.
Mfech. Ina za ka tafi? Kuma ba ka faɗa min abin da ke faruwa ba.
Rashida ce take so mu haɗu. Ni kuma gaskiya bana so mu haɗu. Saboda hotonta da kuma muryarta su kaɗai ma gizo suke mun. Ballantana ma mu haɗa ido da ita.
Haba Mfech. Ai bai kamata ka ƙi amsa gayyata daga wajen masoyarka ba. Amma kar ka manta, mutum ne kamar kai yake so ya raba ku. Amma kar ka manta waye ya haɗa ku.
Allah.
Saboda haka ƙoƙari za ka yi ka je gurin ta ku gana. Yaushe kai za ku haɗu?
Yanzu yanzu nan ta ce mu haɗu.
Mfech, kamata ya ka tafi gurinta a yanzu. Da yiwuwar zuwanka shine zai kawo ƙarshen wannan abu.
To shikenan abokina. Na gode da nuna damuwarka a kaina.
Babu komai abokina, yanzu abin da nake so da kai kawai ka tafi.
Assalamu alaikum, Rashida.
Wa alaikum assalam.
Da fatan kina cikin farin ciki. Domin a yau iyayenmu suka sa mana rana. Maganar gaskiya, ba zan iya misalta farin cikin da nake ciki a yanzu ba.
Sadiq, dan Allah ina so ka yi haƙuri yanzu, akwai inda nake son zuwa, in na dawo ma yi magana. Ba ka ce kana farin ciki ba? To ni farin ciki na na biyayya ne na iyaye. Rayuwata, farin ciki na duk suna tattare a tare da kai ne. Kai ne maganin saka ni farin ciki, sannan kuma kai ne maganin saka ni baƙin ciki. Masoyina, na so ka fiye da kowa. Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Kuma zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata, ko da ba kai na aura ba ko wani na.
Rashida, ina so ki sani, sanki a cikin raina yake. Tun kafin na haɗu da ki, nake jin sanki a cikin raina. Ina fata da na rayu da sanki, sannan kuma ina roƙon Allah da na mutu da sanki. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka daga kawo mana ƙarshen wannan abu da muke ciki.
Masoyina, me isa haka za ta faru da mu? Dama duka masoya haka tana faruwa da su. Ina so ka ɗaga hannayenka sama, zan mana addu'a. Allah, ina roƙonka ka ɗauki ranmu a tare.
A'a Rashida, insha Allah burinku zai cika. Rashida, ban san da irin idan da zan kalle ku ba na baku haƙuri. Na kasance mai son zuciya, na yi amfani da ƙarfin da nake da shi. Ni ne nan na ce a haɗa aurenmu da ni da ke, ban yi duba da kina da wanda ke kike so ba. Na gode wa Allah da ya nuna min irin son da kuke wa juna. Rashida, da na aure ki, da na ci amana so da kuma ƙauna. Da na rusa irin son da aka gina shi bisa yadda da kuma riƙon amana. Rashida, zan je na sami iyayenmu a rushe magana aurenmu ko zan samu nutsuwa a cikin zuciyata.
Gasar so.
Domin na haɗa masoya, na zaɓi na sadaukar da soyayyata. Bisalam.
Dakata abokina. Mun gode sosai.
Yau ɗaya na yi abin da ya dace a rayuwata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dan Allah tafiya ne?
Normal a tafiya.
Dan Allah Kuntau za ka kai ni.
Ok, to normal a tsare ne.
Malam, malam, dan Allah ka kawo mu tafi kina na.
Ban gane sauri kike yi ba. In sauri kike ki hau jirgin sama mana.
Za ka kawo ko kuma in sauka?
Yadda kika gani kawai. Ku matan nan ku ba kun fa ba ganin sa kuke a shana ba ku hawa ba, amma sai ku zo ku ringa wani ya ne ha ba ya ne ha ba.
Gafara, fito.
Ban gane in fito ba. Ai Kuntau na ce ka kai ni. Kuma naga ka tsaya a hanya ka ce in fito, ban gane abin da kake nufi ba.
To ni bawan ki da zaki wani daura min kafa a nan gurin?
Amma dai biyan ka zan yi, ba kyauta ka ɗauko ni ba, kuma ban ce ka neman ka rage min ba, malam.
To ce maki na ni mayin kuɗi ne, dalla fito.
Oh, ba ka yi ka hau min ka tsaya a titi kake neman fasinja.
A tsare ne wannan, a sana'ancan kenan. Dalla fito.
Kai malam, tsaya. Ni ma fa 'yar tashan nan ce da kake tunani, ka gane duk iskancin da kake ji na fika.
Ban gane ke.
Yadda na hau kake raina mun hankali. Kyauta na ce ka ɗauke ni?
To baburin ki ne? Baburin ki ne?
Wallahi ma sai ka kai ni.
Kai?
Na rantse ma da Allah sai ka kai ni Kuntau. In duk duniya gatan ka ne, wallahi sai ka kai ni. Duk rashin kunyar ka.
Ni kike shaƙewa?
An maka. In ga gatan ka, waye kai?
Babban yaro kamar ni?
Haka? Ni ban ga alama ba.
Cika ni.
Ba zan cika ba. Ni kamara?
An mare ki. Za ki je ki Ko wace ce?
Ka san wace ni?
Ni gashi na nuna miki gata na duk wanda
Na rantse da Allah daga kaina kuma ba za
Dalla gafara, dan matsa muku kusa da matsa.
Ba zan matsa ba. Sai ka san wa kamara. Ni wallahi ni ba sa aka bace. Baka da wayo.
Dalla dan matsa muku kusa da babur.
Ba zan matsa ba.
Dan matsa muku kusa da babur.
Sai na ji harbi. Banza a jawo. Wallahi sai kaga wanda ka mara, wallahi sai na nuna ma wace ni, kuma sai kaga gata na daga kaina ka daina marin. Kuma wallahi na haddace namban mashin ɗinka, ka kiyaye haɗuwan mu ni da kai, zaka ga gata na.
Ki haddace lamba ta?
Eh.
In ba ki haddace ba, ki ɗauke ta a waya dan ki fi ganewa.
A hakan ma zaka ga aikin da za a yi.
Ras fana uwan lissafi.
Gaya maka.
Ni zaki ce kin haddace?
Zaka gani, ka kiyaye haɗuwan mu.
Fuck you, man. It's fucking shit, man. Sa muke so mu bar area ɗin wallahi. Kwanan nan zan bar garin nan. Oh God, man. Oh shit, oh shit, man. Service ɗin garin nan ma yayi kaɗan fa. Muna mining service ba service a gari.
What side, man? What side? How far now?
What's up, my nigga?
Huh?
What's up? How are you doing?
Fine. From where are you?
My nigga.
From where are you?
My nigga, okay, all right.
Wait, yana magana baka sauraro na ne, me kake haka ne?
My nigga, what's going on? Kakka fa takura mun fa.
Wai me kake faruwa ne baka sauraro na ne? Me kake kalla ne?
Zan yi kuɗi kwanan nan, ya zan sayan saurare ka? Very soon za ta fashe. Baka da labarin Pi Network ne?
Pi Network, ina jin labarin sha amma ba sosai ba.
Zan yi zama billionaire very soon, kana wani zan kara ma haske, kara ma hasken me?
Mutumi na, to mu ga harkar nan mana.
Ina da su da yawa fa.
Mutumi na, ai lambobi na kana nuna
Kana ji, kana ji. Kwantar da hankalinka, kwanan nan in ta fashe, in na zama billionaire zan baka wayan nan tawa.
Wayan ka kuma? In ka ban waya ai ka cuce ni. Ina ma laifin ka dan ƙetara da ni, ni ma ƙasashen nan naku dan je.
Mani a cikin ma kana so ka shiga iro.
Eh mana.
Kana so ka taka irin ƙasashen.
Sosai ma.
Buro ba. I dey with you. Kaga bag dina.
Na gan shi.
Na siyo shi almost $2000. Yaran can suke yana mun munafunci. Yaran can baya yi na suke.
Ba dai wannan kukkurin shegen ba.
Wannan kunkurin shegen munafiki ne.
Ai munafiki ne. Na riga in ya ganka da shi sai ya sa ma ido. Haka ya addabi kowa unguwar ne, kana ganin shi pi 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 pi. Dan iska.
Duk wani dan ci gaba da nayi, kaga da na sai takalmi, na sai jakan nan. Kullun shi munafincinsa, a ƙarya nake, waye waye, what's up, what's up, ce this guy no, this, I don't like him at all, ka gane. We together, man, my nigga.
Both side, man. Both side, man. Both side, man. An yaran nan ku bai samu matsala ba. Kaga wata tafiya ƙura wannan kan yasa. An kutuma cikin shi. Gidansu ko labule babu, yana ɗan Najeriya amma shi wai ɗan Amerika. Kai, da akwai matsala.
Ya sauƙi can dai an samu matsala. Wancan daga gani shi yunwa ma yake ji, faɗuwa zula.
Ke, wai da kina taɓa tare ina miki magana kina jiya. Da ke ba nake.
Wai dan Allah dan Annabi baby, da me zan ji? Yanzu fa bayan na tofa, bayan ka kira ni na tofa a daidaita, kawai wani ya mare ni dan a daidaitan da na toho da shi. Kalli kuma tuna fa yanda ya ja baby, dan Allah dan Annabi, sai ka ce ba ni da kai a garin nan. Kalli fa, kalli fa baby, dan Allah dan Annabi.
To tsaya. Kamar yayi mare ki?
Wai baby, kawai dan na dora mai kafafa akan a daidaitan shi kawai shine ya ce in sauke, dan na ki saukewa shine kawai ya mare ni. Kalli fa dan Allah baby.
Shi ne ya mare ki? Bai san ke wace ce ba? Biki gaya masa ba?
To ta ya zai san ni wace? Kawai kai zaka nuna mai matsayina a wajenka, kawai ka je ka ɗaukan min fansa.
Za ki iya gane babur ɗin?
Har lambar mashin ɗin ma na sani.
Lambar mashin ɗin ma? Gaya min lamba.
Ƙaraye 30 30.
Me yake so a yi masa? Kina so in illata shi ko in nakasta shi ko in kashe shi ma kawai?
Ni yanzu a baby ba abin da ya fi damuna a ce a faɗin Kano ina da kai har wani namijin ya ɗauki hannu ya mare ni a kumatu baby. Har a taɓa fuskan bebin ka baby.
Za ki sani zan nuna miki gata su a taɓa ki. Ya taɓo kansa bala'i. Annoba ya taɓo don ka dole cin mutunci ya tabbata a gare shi. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Na shi ne ki taɓa tare ina miki magana ni kuma ki wuce akan a kaina. Eh? Ni ne laifin ko shi ya laifin?
Baby, dole ne in damu.
To za a yi mai hukunci, ki kwantar da hankalinki. Baby, my love, my love.
My sweetheart.
My sweet.
Ina son ka.
Ki kwantar da hankalinki.
Allah ko?
Kin san mu dariyar mu tashin hankali ce. Murmushin mu ma tashin hankali ne. Dan ki kwantar da hankalinki. Ke ma ba ƙyale ki ne ba, kin sani ai ko?
Ni mana rashin mutuncin nan ya motsa dole a taɓa shi. Haka ne?
Bari mu je kawai.
Ɓarawo ne, sata a masallaci muke neman sa.
Kamar mun ga wani ta gudu ta yi.
Ta can, kai.
Adam.
Eh, ah, Okoro, wai dama kai ne? Kai, wayannan bayan arziki ba ne ba, tun da suke bi da kai dama ka sata a masallaci take. Har yanzu ka san ban ne ɗaukar takalman nan ba saboda wannan bawan Allah da na kai mai takalmi ya siya.
Ke zuwa da mudala ke me hada ki da ƙananan sace-sace har ki je masallaci inda ana yin bauta ki sata? Ki da za ki je babban big deal. Big deal.
Samira, na ga fa ba kamar fresh kake ba kamar yadda na san ka ba. Wannan wai me ya wannan haɗin ne? A ina kake samun kuɗaɗe kuwa? Na ga wallahi ka canza haka hankali.
To mu yanzu mun riga da mun zama babban segiya.
Allah.
Mun gama da wannan kana ƙaramin satan agwagwa da kina ito.
Ya ake yanzu, faɗa mun.
Kin gane? Akwai wani babban boss namu. Sunanta Warwasa Sai Miki.
Eh.
To tana ba mu kaya har kalla. Muna zuwa muna sai da su. Akwai kudade dollars dollars. Manya manyan kudade. Bari wannan kina zuwa kina yin sata ana baki 300 ba. Da shi za ki iya. Mu zai iya ya kai ki. A dinga baki kaya da kadan da kadan kina rabawa kina samun
Cewa kake ya za a yi zan iya, zan iya. Ai zan ma iya. Yanzu ya za a kai ni wajensa dan Allah?
Amma mun san ki Adams, ke dan iska ne, za yi wa kara samu matsala.
Dan Allah, dan Dan Allah ka kai ni wajensa, ni so nake ba dai kuɗi ba ne ba, yadda kai kuɗi ni ma in yi kuɗi. Me a ciki? Ko a kai ni wajensa dan Allah. In je ni ma in yi wannan arzikin, yaushe kamata mu je?
Eh, mu bari sai gobe.
Ni fa ka san bana barin koda ta kwana. Mu ɗau hanya mu je yanzu yanzu nan, magana ta gaskiya kenan.
Bari ba yin gaggawa mana.
Ni wallahi in ba mu je yanzu ba, ni da kai bakin ciki zan sa ka daga cikin masu bakin ciki a duniyar nan.
Shikenan.
To.
Mu je.
Ina ne hanyar?
Mu bi ta nan.
To nan za mu bi.
Ban yarda da wannan hanya ba. Mu bi ta bayan layi.
Mina, wai da gaske motar nan ta kawun ka ce? Ni ka san halinka da ƙarya, ban san ƙarya ne a lamarin.
Matsala ta da kai kamar yanzu duk dangin mu ba za a rasa mai mota ba. Wallahi ta uncle ɗina ce.
To wannan kayan ba. Wannan ba.
Kai ka sani da su ai, kai ka sani. Shi kamar zan iya cewa bai sani da su.
To haka ne. Yanzu abun da ke faruwa yanzu, dama yanzu muke magana akan zamu je chilling. To gashi faɗuwa ta zo da zama an samu sai yara.
Ce mun chill no go end.
Yawwa.
Go end.
Ka gane.
Yanzu abin da za a yi.
Mu da kuɗi akwai lokacin da zai in mana. Yanzu abin da nake so mu je mu sirara da kan wani lokacin. Yanzu ina za mu je mu dan cila. Daga mota.
Ka samu gurin can wani na ga Bristol Palace.
Bristol.
Yes. Yes. Get a point. Get a point.
Haka ne, haka ne. Shi ma ya bada light. Zai bada light.
Normal.
So abin da za mu shiga motar kawai.
Taci mana, taci, taci, taci.
Za mu dan wuce da Allah. Let's go guys, let's go.
Kaga, ba na mukulli na. Magana nake ma, ba na mukullin mota ta da Allah.
Hey, Kamal.
Da gaske uncle ɗin. Wai kai uncle ɗin.
No. No, mu je ne kawai a can ko? Sai Monday kawai. Mu yi jawala, eh, ma da area.
Da gaske uncle ɗinka ne?
Ina ga wani yawo ne anan.
To kaga, bari in je later ma haɗe.
Ya kuma haka?
Kamar yaya za mu ma haka?
Bristol ɗin ba za mu ba?
A'a, ba yanzu ba tukun. Yanzu ka fara zuwa kai settle ɗin wancan Bristol ɗin da ko wancan. Eh?
Da Allah ku tsaya ku jira ni, shi wancan gayan ya ware kuma kai ma sai ka tafi.
A'a, ka bari zan ma yi wa, zan yi wa kaka. In kun haɗu, in kun rabu lafiya sai mu yi wa in an jima.
Respect. Respect. Sai oga. Wallahi oga, ai da ka tambayan abin da ya faru saboda
Kaga, ba na son wata magana da Allah, kawai ka bani mota.
Ai in ka kula za ka ga motar ta yi fes.
Ba na buƙata, kawai ka bani.
Amma oga nan
Ka bani da Allah, ba na son wannan magana na gaya ma, kawai ka bani. Daga yau, daga yau ba zan ƙara baka mota ta ba. Daga yau ba zan ƙara baka mota ta. Na gaya ma wannan. Na gaya ma wannan. Kar ka ƙara doso ma inda nake karɓar maganar mota. Haka muka yi da kai? Daga ce min yanzu zaka je ka dawo shine zaka taho nan?
Wallahi matsala.
Ka zo ku haɗu da yan iska abokanka za ku tafi yawo?
La yan rasati ne.
Da Allah matsa ka bani.
Lalle Busy da Kamal, in ba kun taro mace ba Allah ya tsinan. Ni nake fighting aje a samo kayan da za a fita cilan, amma yanzu na samo roba ta sha bacci ne za su gudu su bar ni. Wa ma fi raina mu hankali Busy ne. Hey Kamal!
Oga ta san da zuwan mana. Kamar ya? Ita ta san da zuwan mu, yi mata magana. Let's go. Wurin oga za mu shiga. Ke ya kina mana haka ne? Ba mu san irin wannan ba. Ke ba ki gane fuska ne?
Zan ne a nan.
Nan wurin inda ya kalla ne. Ta fara kalla a nan ne za ki samu ki saya ki aiki mai can.
Wancan kansa take ina da wanka gida.
Dan iska ne. Kuma haka muka goge a nan muke samu. Muke samu shi ne. A ban san tana ciki.
Shi yana fitowa.
Yanzu za ta
Na yaron nan ki. Yana ku yana. Ku je ku ɗauko min shi. Wannan. Na ita ne sai ni kana kallon idansa ba zai imani wannan.
Ƙwai yana ta girma abinsa ta kai lokacin ƙyanƙyasa, ai kuwa ranar fitowarsa haske ta fallasa. Gwamnan Kano da kansa na gani da ƙafarsa, ni dai na yaba ƙoƙarinsa.
To me ya kamata?
Hajiya Maryam Gimbiya sarautar masa. Hai, na zo haka ne.
Ba na ce kaka ƙara kiran sunana ba, ba na ce kaka ƙara nuna min fuskar ka ba, me ya kawo ka wajena?
Ke kin sani in babu ke ba zan iya rayuwa, in baki sani ba ma ki sani wallahi ina son ki.
In ya haƙuri kamar ya ba za ka iya rayuwa ba kamar ni ba ni ba yaya. Kaka ƙara kiran sunana, na gaya maka ka daina nuna ka san ni idan muka haɗu da kai a waje, amma kai ba ka ji. Na gaya maka ba na son ka, ba na son ka, so nawa zan faɗa?
Ni kaina Kamal ba na goyon Maryam ta ci gaba da son ka saboda kula-kulan 'yan matan da kake yi yayi yawa, saboda haka ba na goyon bayanta.
Ki kuma idan baki gyara ba ai baki ɓata ba. Kin ga Maryam, dan Allah ki haƙuri. Haƙuri dan Allah.
Me na ɓatawa kamar yaya? Kake tambaya me na ɓata? Ai halinka ne. Halinka ne wanda kowa ya riga da ya sani.
Zan gyara, zan gyara.
Kan ma ka gyara.
Dan Allah Maryam, dan Allah Maryam.
Wannan shine kashe na da kai na farko na ƙarshe, kaka ƙara kira na, kaka ƙara nuna.
Maryam.
Cut. Kai. Ina ka je kuma?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Me ya sirri mutum?
Warke mun wannan.
Mutan kirki suna
Kana ce inna lillahi wa inna ilaihi wa inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya hayyu ya qayyumu.
Ina kuɗi na? Na ce ina kuɗi na?
Na rantse da girman Allah 'yan sanda ne suka kama ni oga.
'Yan sanda ne suka kama ka. Ni kuma na kama ka. Dole ka fuskanci hukunci yanzu mai tsanani a wajena.
Dan Allah dan annabi kai mun rai.
Kai. Kai. Kwantar da shi.
Haka za tala ki sai menene? Haka za ki goge kai ma.
Wannan kaɗan kenan daga cikin hukunci na. Saboda baka da mutunci, ni ba na yafe kuɗi na. Kuma don haka, daga yau sai yau, ka je ka haɗo kuɗi na, ka je ka yi jinya tukunna ka haɗo kuɗi na, ina jiran ka.
Dan girman annabi Ilyas ki haƙuri.
Ka ƙara faɗan wannan sunan. Ka ƙara faɗan sunan nan. Na canja sunana. Ka canja min suna da annoba.
Kana ji na?
Naji.
Ka ƙara faɗan wannan. Ko bata same ka ba ne in ƙara ma?
Wallahi ya bai min yawa.
Shikenan. Iya hukuncin nan da ne maka ya ishe ka. Ka je ka yi ruwan zafi. Ba to taras na ɗan huda ma baya ne na ma cike. Kumai da shi. Ɗauke shi kumai da shi.
Na kwana.
Kai, fara su. Ya ake ciki?
Sai miki. Sai miki.
Wannan ne bakon?
Na kwana. Wannan ita ne wanda muka ce za mu kawo miki wurin.
Ita ce ko shi ne?
Shi ne wannan, sa miki.
Kayan nawa za a bashi?
Sa a bata kayan 200.
Na 200.
200.
Kai na sani ba shi na sani ba. Kunci ka yadda?
Ko si masala.
Faɗuwa ta zo da zama, ni ma na ji labarin za a yi mana mutuwa a unguwarmu. Saboda haka gaskiyar magana kayan nan ba sai an bani su ba. Na canza shawara da abokina. Na canza shawara wallahi.
Me yake cewa?
Eh.
Ni za ka gaya wa za a yi muku mutuwa a unguwa? Ka san da ka zo? Ka zo ga sirrinmu kuma ka ce ka fita ka ce ba za ka karɓa ba?
Ban ga komai ba. Wallahi ban ga komai ba, makaho ne ni aboki.
Dole sai ka karɓa ko in ma hukunci mafi muni da wannan wanda ka gani yanzu.
Banza ne, haka zaki goge. Haka zaki zama sai sai miki.
Ina magana kana magana?
Mu zai saita komai. Ina tunani saboda sabuwar siga ne. Shi yasa tana dakta. Amma ba ta na diri.
Na 100, na 200 za a baku, ba za a ba da na ɗarin ba, na 200 ɗauka faɗa. In ka ga dama ka cinye shi. Amma ya ci sa'a shi baƙo ne. Da ni na huda ma ido yanzu. Kan ba kayan nan.
Aban. Wallahi aban.
A baka? To ku je ku jira na bakin mota. Kai kwikwiyo.
Thank you.
Kai za ka je ka ɗauko musu kaya ka ba su kaji?
Ba matsala.
Ai. Mu je mu same su. Kwikwiyo mu je.
Baiwa Allah, kamar na so san fuskar ki.
Ni kuma?
Eh mana.
Amma akwai matuƙar mamaki. Sabida ni ba a unguwan nan nake ba, kuma ban san ka ba.
Ba dole sai kin kasance ɗaya cikin biyun da kika lissafa ba za a san fuskar ki, ke kyakkyawa ce. Kyakkyawan mace mai zubi da tsari kamar ki, wadda ko tafiyar ku aka saurara an san yadda surar ku take. So dan Allah kada ki mamaki.
Wannan tsohon karatu ne da kunnuwa suka daɗe da ji. Zan iya baka shawara na ka canza wani salon, ka je ka yi wasu 'yan matan, don wannan bai ba kwata-kwata.
Eh, na sani. Ba a taɓa samun kyakkyawan fure ta daɗin rai. Kamar yadda na sani, duk wanda zai yi soyayya dole sai ya yi bauta.
Ina son ki komai.
To amma tun da kin san wannan babin, to da alama ta na samu karbuwa. Ko kuma kawai ki siyan min da shi kawai a huta.
A siyar maka? Sai ka ce ka je wata kasuwa ko wani wurin wanki da guga?
Ranki ya daɗe, ake sai dai wajen ƙawata kallo domin morewa idanu.
Ayya, ɗan saurayi ka makaro. Wannan zuciyar akwai mai ita. Sabida haka ka yi haƙuri ka je, sai an jima.
Dan Allah dan Annabi kada ki sarwantar mana da zuciyar ma inda suke da haƙƙin su rayu. Wallahi tallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Zuciyarki mallaki na ce.
Zo na nuna miki wata.
Ta yaya aka ka san da haka?
A fuskarki da kuma fitar sautinki. Na gane zuciyata ta yi zane a cikin zuciyarki.
Yanzu kuma me kake so?
Lambar ki nake so. Sun wadatar, sannan kuma uwa uba zuciyarki.
Shikenan, ka samu. Amma fa na wucin gadi, saboda akwai yariman da yake mulkin zuciyar nan.
Kada ki damu. Ko da a ce na samu, ko da ku a ce matsayin da zan riƙa bautawa cikin zuciyarki ne, ni haka ma ya wadatar mu.
Ikon Allah, kai ko? Sai dai a barka yadda kake. Kawo wayar ta aka sa maka.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzonki ne, san ki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane.
Kallo yayi yawa, me haka yake nufi?
Birgewa.
Duniyar
Kalamanka sun so su yi tasiri sosai a zuciyata. Don haka kowane lokaci za ka iya nema na.
Duniyar so.
Tabbas ni ma na yi tasiri a cikin zuciyarki ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai sai da ki gani na zo ƙofar gidanku.
Zo na nuna miki wata na haɗa da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so?
Idan ka nemi wannan asirtaccen kallon naka, sai in ji ga baki ɗaya gaban jikina sun narke.
Ceton so.
Me yasa ka koyi ka hukunta ni ta wannan sigar?
Saboda har yanzu na kula guraben da suke adanar soyayya ta ba su gama amincewa da ni ba.
Me yasa kake wannan bahagon tunanin a kaina?
Azanci shine nasara, ƙauna ita ce jigo, bege shine mallaka. Wannan shine dalili.
Ceton so.
Kamar ina buƙatar fashin baƙi a wannan maganar taka.
Kin gani ko? Da a ce na mallaki guraben da ya kamata su zama nawa a gare ki, to da ko numfashi nai ya ci a cikin ya saurin kafco inda na dosa. To amma hakan ma ba komai. Ina dai ci gaba da neman alfarma da na kasance cikin ‘yantattun maza masu nasara a rayuwarsu.
Don Allah Yusuf, kada ka ɗaure ni da jijiyoyina. Don Allah ka faɗa min me kake nufi.
Ai duk fasarar da zan miki ta riga da ta fasara kanta a fuskata da kuma ruhina, wanda ina da yaƙinin idan har baki tare da shi dole wata rana za ki kasance tare da shi.
Shikenan. Tunda abin haka ne, kaga ba ni da laifi, baka da hujja kama ni da laifi ko nan gaba.
A'a to tsaya tsaya, kada ki haka da ke dan Allah. Haba mai sauri. Kin sani hukuncin ki wani fushin ki wani hukunci ne wanda zuciyata kwata-kwata ba ya so ba, barantana ma ruhina. Dan Allah ki haƙuri ki juyo.
Ai baka damu da hakan ba, tun daga shi ka ɗaure ni da jijiyoyina.
Don Allah kar ki bar ni.
Ka yi min adalcin bari na da hukuncin ƙaunar da nake maka kuwa?
A to shikenan. Shikenan. Wato abin da nake nufi a nan shine azanci shine nasara. Wato duk wani abu da nake hasashen sa ta azanci ina sarrafa shi a game da ke ina samun nasara.
Sanki ya shige ni.
Begina kuma da kewan yi a lokacin da ba kya tare da ni shine nake ƙara tabbatarwa da cewa lallai na mallaki soyayyarki. Sai ɗan kuma abin da ba a rasa ba wanda shi nake ta ƙoƙarin fafutuka da na laƙume shi da ya kasance cikin ƙarƙashin iko na.
Na gane nufinka. Na gane kai cikakken masoyi ne. Allah ya sa yadda ka fahimce ni, haka kai ma ka kasance tare da ƙaunata dare da rana.
Ba ki da matsala ko kuma tantama akan soyayyata, domin muddin idanuwanki suna gane miki al'amuran soyayyata.
Ka ganka ko? Sai zaƙulo azanci kake. Kana so ka yau ka rikita ni in kasa bacci ba tare da waya a gefe na ina sauraron muryarka ba ko?
Wannan shine burina da kuma fatana a gare ki.
Zo na nuna miki wata na haɗa da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari.
A'a. Suhaima. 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 Tun ɗazu ina miki magana kin mun shiru. Lafiya?
Ka sani kowace zuciya tana nata da ƙofa tare da makullinta. Wannan zuciyar tawa a rufe take kuma baka da ƙofar da zaka shige ta. Dan Allah kai haƙuri ka rabu da ni, ka daina bibiya ta duk inda na je.
Kin kasa ganewa Suhaima. San ban da azancin da zan iya tankwara zuciya zuwa bin umarnin da zai zama kasa a gare ta. Ki sani da a ce zan iya hakan da ban kai tsawon wannan lokacin ina da kun soyayya ki ba. Me yasa zaki ma haka?
Zo na nuna miki wata da taurari.
Amma kin san wani abu?
Ina jin ka.
A gidana zaki
A yau ina so mu kawo ƙarshen wannan tarka-tarka tsakanin da ke.
Zaga gari.
Na yi alƙawarin duk hukuncin da na gani a zayyane zan karɓe shi. Ko da kuwa hakan yana nufin sadaukar da rayuwata ne a domin ki.
Na san baki fahimce ni ba ko? Siham, dan Allah ki sanya idonki cikin idona. Ko da ku na sakan 5 ne. Muddin idan kika ki aiwatar da hakan, to zan tabbatar da cewa babu burbushin suna a cikin zuciyarki.
Ina son ki komai rintsi.
Yayin da kika kasa, to dole zaki saka min da ragamar gudun kada ki cutar mana da ƙaunar da take buƙatar baruwa a tsakanina ne da ke.
San ki ya min ɗibar santsi.
Suhaima, ɗago kake kalle ni mana.
Komai kike yi kina sane.
Kin gani ko? Yanzu haka ke so za mu ci gaba da kasancewa tare ni da ke? Muna ƙaunar junanmu, amma mu kasa bawa junanmu haƙƙin da ya dace a tsakaninmu.
Ka sani magana ta gaskiya ba wai son ka ne kawai bana yi ba.
Ina jinki, menene?
Amma baran ɗora wa kaina duk wani soyayya da na san baran samu ba ne.
Wato kin gwammace ki hana zuciyarki abin da take so kenan.
Mustapha, ba haka ba ne ba. Ka sani kai tauraro ne, ba wai iya duhun dare kawai yake haskawa ba. Ko ina ma yana haskawa. Har lokan zuciya da take cikin ƙirji yana haskaka shi ma.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne, san ki ya min ɗibar santsi.
Yanzu dai duk mu ture wannan. Ki yadda da ni, Simon.
Komai kike yi kina sane.
Ki sani da a ce za a buɗe ƙirjina, na tabbata za ki ga ƙarƙashin suna a cikin zuciyarki. Ki yadda da ni, ki zama marfin sirrin soyayya. Idan ma har wani tunani kike a kaina, to ina roƙonki da ki juya shi ya koma alkhairi.
Tam shi kenan. Na gode, ka yi haƙuri.
Ko kaɗan baki laifin da zaki bani haƙuri ba. Wannan sirrin zuciyarki ne kawai da kika gaya min.
Ni dai naki ne.
Ni ya kamata in gode miki.
Ina son ki ko
Da har kika bani wannan damar da kika fuskanci inda matsalar soyayya take. Na soulmate, kalle ni mana.
My cherry baby.
Zo na nuna miki wata na da taurari a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.
Idan kin isa kina ji da kanki, ki jira ni in dawo.
Ni kuma zan nuna miki ba a haife ni dan tsoro ba. Ki je ki dawo, ki dawo da duk wanda zaki zo, ina nan ina jiran ki.
Ai ke biki isa in zo miki da wani ba, ni kaɗai na ishe ki.
Zai fi miki kyau ki je ki dawo da wanda zai shiga miki, dan kina kallo na kin san zaren ba kalar yadin ba ne. Ni zaki watsa wa ruwa?
Baki hankali, baki hankali, baki hankali. Mahaukaci ta ce ke zaki zo ki watsa mata ruwa ana wannan sanyi. Baki hankali.
Mahaukaci ne?
Eh, shi ne.
Ka hukuncin marin mace?
Kuma na tsinka agogo abin da za ka yi.
Dan ba sai ka biya ba shaki.
Kai.
Dale shi, dale shi, dale shi.
dale shi,
Ni ka fasa hanci? Kai ma na fasa wa baki. Kuma ka sani, shiga wurimi a soyayya haramun ne.
Gasa wani ɓangare ne na soyayya. Kowa ya gwada sa'arsa. Ku cika ni. Ku cika ni.
Cika ni. So guda ɗaya ne, kuma na kowa ne, amma masoya ne suke kasancewa mallakin junansu. Don haka bai dace wani ya shiga tsakaninsu ba.
Kana fargabar rasa masoyiyarka ne kar ta fara ganin rauninka?
Ko kaɗan ba na shakkar wannan. Saboda a kaf duniyan nan a kanta
Babu abin da ba zan iya sadaukarwa ba.
Zo na nuna miki wata na da taurari.
Na rantse da girman Allah. Kuma ka sani, na san masoyiyata ta yadda da ni. Iya wannan ma ya isa. Zan yi komai a kanta.
To me yasa duka baka damu?
Kishi. Saboda ina kishinta.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzon ne.
Kishi wani dirka ne na uku da yake riƙe da soyayya. Domin in dai ka rasa kishi a soyayyarka, to soyayyarka ta samu rauni kafin a zo kan kulawa. Kuma wannan duk a cikin kulawa ne.
Wannan magana taka ta fi kama da tsoro.
Ban san tsoro ba ko kaɗan. Kuma kai kayi kaɗan daga cikin mutanen da za su yi min barazana.
Ina cin wasana ne sannu a hankali. Wannan tarihi na ne.
Ni kuma zuwa ɗaya nake wa duk abin da na tunkara. Kai kuma ba haka ba ne ba. Ban taɓa rasa nasarar da na nema ma. Wannan tarihi na ne.
Haka ce ko?
Haka na ce.
To shikenan, ba matsala. Mu zuba mu gani. Ni kuma ne maka alƙawarin. Muddin kana rayuwa ni kuma sai na lalata maka rayuwa.
To mana.
Haka ce.
Kai yayi saka!
Ke kin isa ki mun tsawa sai dai kai din.
Zo na nuna miki wata na da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki za.
Aikin banza, ka ci sa'a ta cece ka. Domin ko akan masoyiya ta zan iya rasa duk abin da na samu a rayuwata. Da ba dan haka ba, da kai baka isa ka to me za kai
Ni za ka yi.
Za mu haɗu. Ba haɗu din.
Don wahala sai dai ka ce masa wallahi. Haba Salim, har shi waye da zai ɗaga hannu imanin Rahama? Ai abin da ya aikata, haƙuri ma ya yi kaɗan iwanke wannan abin da ya aikata. Dole su ya biya laifinsa ta hanyar da ya dace.
Kar da ya ce min shi ma budurwar tasa za ka mara.
Haba Salim, ni namiji ne. Namiji da ɗora hannu akan namiji aka san shi, ba ɗora hannu akan mace ba. Shi ne ya ɗauki bashin, ba ita ba. Don haka dole shi ne zai biya.
Amma Usman, da dai ka bar shi.
Ka tallagara, in ƙyale shi ba ka ce. Ka san waye mara? Rahama. Ina Rahama? So mu tafi.
Na rantse da girman Allah gayan nan kawai sa'a ɗaya ci, wallahi tallahi da sai ne ƙasa ƙasa da shi. Bai san akan Safina zan iya komai akan ta ba.
Haka ne, amma ban so a ce ka sa hannu ka mare ta ba. Duk da ita ma dai akwai laifin nata.
Ismail kenan. Ai bari ka jin gaya maka, idan har aka rabu da ita, nan gaba ma sai ta ƙare mata, shi sa na ja mata kunne.
Gaskiya ne da wannan dan wannan.
To shine, ka gani? Ni yanzu kawai bari in je sai ku jira na nan gurin, zan je in same ta in ƙara mata haƙuri akan abin da aka yi mata. Gaskiya ranta ya ɓaci sosai.
Gaskiya ne na Safina, na Safina ikon Allah. Ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya waɗi, to yi murmushi mana.
Ibrahim, Ibrahim, kai dai dama ka halan kai ki. Duk inda mutum ya kai garansa ya ɓaci, to kuma ka san hanyoyin da zaka bi ka sa shi farin ciki.
Banda abinka amma, wa yake so ya ga mutum kullum cikin baƙin ciki? Ai sai maki ko ba haka ba?
Sannan ko da yaushe kai murmushi ne akan fuskar ka, kaga sai ka dare shi domin ka tsorata makiya.
Shikenan. Yanzu ku jira ni bari in je in dawo.
Mai baka yi shiru ita ce amana. Kwalba su ne na turare, kyawun lambu a zuba fure, katangar ƙarfe wa za ya ture, tsaki a kasuwa wa za ya share. Mutan Kano zan ɗaga murya, Kun ga gwamnan ku Abba sai dai alaraya. Wanda ya yi kisa hukuncin rataya, alamar boka a gan shi da laya. Shi ya sa aka ce Kano ta Dabo. Dan ganina ta haɗa kwambo don tafiyar ta babu tabo, mutan cikinta ba sa zambo. Ƙwai guda daga sama ya faɗo muka ɗunguma mu samu albarkarsa, mu ma aiko muka yi himma.
Yi haƙuri. Da abin nan da ya faru ba wai ya faru ba ne haka kawai, sai dan mu muka ƙage shi. Dalili kuwa shine na zo wucewa.
Ba wai a cikin makarantar nan ba, kaf duniyan nan ba wacce ta kai ni sa'ar masoyi.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi.
Masoyina kyakkyawa ne, daɗi da ƙari yana bani kulawa, gaskiya na gode wa Allah. Shi yasa na ce babu wacce ta kai ni sa'a a duniyan nan.
Idan har da wacce ta dace ta faɗi wannan maganar, ni ya dace na faɗa ba ke ba.
Wace ce ke?
Suna na Safna. A da ban yi niyyar yi miki magana ba, sai na ga kina neman ki min katsalanda, to shine na ga gwanda ne miki magana tun kafin ki min.
Katsalandan. Me ya haɗa ni da ke da zan miki katsalandan?
Duniyar soyayya, kina so ki ce masoyinki ya fi kowane masoyi nagarta a duniyar soyayya, wanda sam sam ba haka ba ne? Shine nace bari in zo in same ki dan na sanar da ke abin da baki sani ba.
Menene ban sani ba? Shin masoyinki zai iya rasa ransa a kanki? Ni masoyina zai yarda ya rasa ransa a kaina matuƙar ya ga abin da zai cutar da ni.
Ni sai ba abu zai cutar da ni ba. Masoyina ya da shimfiɗa rayuwarsa fansa akan duk wani abu da zai same ni.
Gasa kike so ki yi da ni?
Ba gasa ba ne, tunatarwa ne.
Hujjar faɗar haka?
Ko za a gwada ne?
Mai gaskiya baya sarewa.
Kai? Wai kuna nufin ku ce mana wai duk wannan abin da kuka wai shirya shi kuka yi? Kai?
Mu da kanmu muka shirya hakan.
Ba da gaske ba ne masoyi. Kawai mun yi ne saboda in tabbatar mata da yadda kake so na. Sannan na ƙara tabbatar mata da cewa kai ɗin na musamman ne.
To shikenan. Yanzu ta yarda da nagartar soyayya ta ko kuma har yanzu bata yarda ba?
Eh, ta yarda.
Amma kuma ba hakan yana nufin kafi masoyina ba, saboda masoyina na musamman ne.
To amma yanzu da wani abu ya faru fa. Kin san ina da kishi sosai.
Gaskiya ne, ba ma iya ita kaɗai ba. Ni ma na tabbatar kana da kishi. Ka yi haƙuri, ni kaina na san ban kyauta ma ba. Amma na san za ka fahimce ni domin kai cikakken masoyi ne na haƙiƙa. Ku kuma abin da nake so da ku, ko dan nan gaba, dan Allah ku daina irin wannan, domin fa shi so ba abun wasa ba ne. Dan Allah ku yi haƙuri. Ka huce kai kuma ka yi haƙuri kai ma.
Da na kallo.
Ni kalle ni. Ka huce, ka yi haƙuri.
Ni dai naki ne, ina son ki komai rintsi, gwarzanki ne, san ki ya min ɗibar santsi, komai kike yi kina sane, rufa ni ki saya ni duniyar so, duniyar so, duniyar so. Zo na nuna miki wata na da taurari, a gidana zaki huta, na kai ki dan ki zaga gari. Me kike so shi nake so, duniyar so mun tsufa ciki.